Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ce ƙaddarar mu kashi na 11. Shi kanshi tsira mata idanun shi masu matuƙar kyau da tsoratarwa, yana kallon lumsassun idanunta masu matuƙar haske da mamakin rashin ɗaukan mataki akan abin da ya mata. Kusan minti 2 suna kallon juna kafin daga baya ya watsa mata harara. Take tsoron yanayin yadda yake kallonta ya mamaye zuciyarta da gangar jikinta, wanda ta san wannan kallon da yake mata na gargaɗi ne. Amma ta yi masa biris tamkar bata san abin da hakan yake nufi ba. Ganin ta ƙi miƙewa bisa ƙafafunsa tana kallonsa cike da tsoro, hakan ya sa muryarsa a kausashe ce, "Uwan me kike jira? Come and get up from my." Ai tun kafin ya ƙarasa nan ta yi zumbur ta miƙe jikinta na rawa. Amma hakan bai sa tsoronta ya fito fili ba, dan tana isa dab da bakin ƙofar fita. Take ta tsaya tana watsa masa harara tare da cewa, "Aikin banza kawai. Idan mugunta abin yi ce, to mutum ya ci gaba da yi, da sannan Allah Ubangiji zai ganar da kai kuranka akan kaidinka, kuma ban yafe ba, Allah ya mun baƙar sakayya akan abin da ka mani." Tana magana tana ƙoƙarin ficewa daga cikin ɗakin. Ba ta yi taku ya kai biyu ba, ta ji an fusgo hannunta. A tsorace ta saki wata razananniyar ƙara, jikinta na ɗaukar rawa kamar mazari. A tsawace buga mata wata razananniyar tsawa da ta firgita zuciyarta. Nan ta yi saurin ƙanƙame shi a jikinta ba tare da ta san ta yi hakan ba. Rungume shi da ta yi, hakan ya sa yake kallonta a bayyane, tsoro a kwance a saman fuskar shi. Take haɗe wani filin da ya ziyarci zuciyar shi da gangar jikinsa. Fuskar shi babu walwala, ya sauke na nauyi ajiyar zuciya. Kusan minti 5 tana runguma a jikinsa. Ya waga gefen hagunsa da damansa, bai ga alamun kowa ba. Ya ja ƙaramin tsaki, bai so jikinsa ya haɗu da nata ba. Yanzu idan wani ya gansa haka ya ce me? Bai ma da tabbacin duk abin da zai faɗa a yadda da shi a wannan lokacin. Bari ya hanzarta tun kafin wani ya gansu ya aikata wani abu. Muryarsa a gausashe ce, "Ke kina hauka ne da zaki haɗa jikinki da nawa har ma da wani lafewa?" Yayi magana yana ɓamɓare ta a jikinsa. "Kin wani manne a jikina, ‘yar iskar banza kawai jarababbiya." Ta buɗe baki da niyyar yin magana, yayi saurin ɗaga mata hannu. Shhh! Ya ambata tare da damƙe tsintsiya hannunta cikin nashi, don sai ya azabtar da ita akan Allah ya isan da ta yi masa. Shiru ta yi tare da limshe fararen idanunta. "Kin ma raina wa kanki hankali, me zaki ce da kike wani buɗe wannan ruɓaɓɓen bakin naki mai ɗoyin tsiya? Wallahi na jikin ce tak, sai kin ga yadda zan yi da ke, kuma sai kin ga yadda zan yi da naman ki a wajen nan." Ta sake buɗe idanunta tana ƙare masa kallon tsaf, ta ga yadda yanayinsa ya sake sauyawa fiye da ɗazu. Hankalinta ya mugun tashi, da rawar jiki ta ce masa, "To ka saka mana hannuna na kama gabana. Shi kuma Allah ya isan da kika mun fa, kina nufin ya tafi a banza ne?" Ta ɗaure fuska sosai, ta soma ƙoƙarin cire hannunta da ke riƙe da nasa, tare da neman hanyar guduwa daga wajen. "Ka saka min hannuna ni dan Allah, kana min shishigi fa, bana son abin da kake min, bana son kana shiga cikin al'amurana." "Ni ne ma nake miki shishigin, nake shiga cikin al'amuranki? Sannan ba kya son abin da nake miki?" Ya tambaya yana ɗage mata girarsa ɗaya cike da jan aji. "Ai ka fi ɗan dako sanin tasha, ka fi kowa sanin cewa kana min shishigi." Muryarsa cike da miskilanci ya ce, "Waɗannan banzayen samarin naki su ne ‘yan dako. Mu je ne miki hukuncin Allah ya isan da kika min, sannan ki faɗa min irin shishigin da nake miki. Alabashi daga yau sai in daina, dan idan akwai abin da ke ɓata mini rai kuma na tsana a duniya, to bai wuce mu'amala ko kuma shiga lamuranki ba. Ka san Allah? To wallahi ba zan koma cikin wancan ɗakin ba, duk abin da za a yi sai dai a yi, amma ba zan koma ba." Ya yi murmushin gefen baki wanda daga gani na takaici ne, sannan ya ce, "Kin san Allah sai kin koma da ƙafafunki kuma har da guzurin izaya da zan miki." Ya ƙarasa magana yana zura mata idanu, yana karanta yanayinta, wanda da ƙyar ta sake fuskantar shi. Ta yi masa kallon saƙon 2 tare da sauke ajiyar zuciya, da alamun tsoro ta tare da ita sosai, dan kallo ɗaya mata ya san dauriya ce kawai ta tare da ita, amma zuciyarta cike take fal da matsanancin tsoronsa. Ya ji daɗi sosai a cikin ransa, sannan ya cafki bayan wuyanta, nan ya cikin ɗakin inna da ita. Yana ƙarasa shiga cikin falon, ya ruga ta a tsakiyar falon. Ta zabara ta miƙe tsaye tana haki. "Oya, start frog jump, so matsallan kwaɗo." Da sauri ta ware fararen idanunta duka akan shi tana kallon shi a tsorace, tare da nuna ƙirjinta da ɗan yatsanta. "Ni ɗin ce zan yi tsallen kwaɗo?" "Sosai ko yarinya, yau tsallen kwaɗo nake da buƙatar ganin kin yi. Ta haka ne kawai zan iya bambance ki da kwaɗo ko kuma Fat Lion. Kin ga ma idan aka ci sa'a sai sunan ke tashi daga Fat Lion zuwa Frog." Ta zumbura masa ƙaramin bakinta yayin da murya ta cike da shagwaba ta ce, "Gaskiya ni ba zan iya ba." "Kada ki yi ɗin, ki ga yadda zan yi da ke yanzu nan."
Wallahi ni ba zan yi ba, ban ma iya ba, kuma ban ma san yadda ake yi ba. Ya girgiza kai kawai yana ciza lips ɗinsa na ƙasa. Ammar ya ƙwala masa kira. Ammar da ke kwance a uwar ɗakin Inna ya fito da sauri. Gani yaya, ka iya tsallen kwaɗo aiko? Ammar ya girgiza masa kai alamun ya iya. Ok, ku yawa wannan mai fuskar zakin. An gama yaya. A hankali Ammar ya fuskanci Ummita da ke tsaye tana cika tana batsewa. Ya kunshe dariya da ke ƙoƙarin subuce masa saboda ganin yadda ta cika bam tana jira a taɓa ta ta fashe da kuka. Kin ga Ummita, haka zaki. Ya sakala hannuwansa duka ta ƙarƙashin ƙafafuwansa, nan ya kamo kunnen shi sannan ya soma tsallen kwaɗo. Ya yi kamar sau uku yana zuwa yana dawowa, sannan ya tsaya yana dubanta. Ta hajiya Ummita, haka zaki, gwada mu gani ko zaki iya. Murya tana rawa ta ce, ba za a yi ba, gara kawai a harbe ni gaba ɗaya na san ba a ƙaunata a gidan nan da daina wannan abin mai azabar tsiya. Ni dama ba a danginku na fito ba. Ta ƙarasa maganar hawa yana gangaro mata. Kaga Ammar, yi tafiyarka, ai kaga mai wuyar idan ta isa kada ta yi. Ma'aruf ya faɗi haka ya koma ya zauna akan kujera, nan ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya yana jijjigawa ba tare da ya kalli inda take ba. Ummita ta kalle shi, zuciyarta na wani irin tsalle. Ta san tun da ya dage sai ta yi, to dole ne sai ta yi, saboda ta san halinsa ba shi da kyau a kowane fanni kuma baya yafiya. Ta san tun da ya dage sai ta yi, dole ta yi, don ta san halinsa ba shi da kyau a kowane fanni kuma baya yafiya. Komai ƙanƙanta mutum idan ya masa abu sai ya rama ko kuma ya hukunta mutum da azaba mai raɗaɗi. Shi yasa gaba ɗaya tun tasowarsa ake matuƙar jin tsoronsa. Ita ce kaɗai a duk cikin family ɗinsu take ramawa da rashin nuna jin tsoronsa. Sai dai duk wannan mugun halin nasa, Allah ya yi shi da nasibi game da kwarjini, domin duk inda ya shiga sai ya tara mutane. Ummita ta sauke na nauyi ajiyar zuciya a daidai lokacin da Inna ke fitowa daga uwar ɗakinta, hannunta riƙe da magani da ruwa ta miƙo masa. Ungwa ka sha, ka daina biyo wannan 'yar banzar. Hawan jini kawai za ta ɗaura maka kamar yadda ta ɗaura wa uwarta. Wannan ja'irar yarinyar ba mutunci ne da ita ba, mugun halin tsiya ne da ita. Ma'aruf ya kau da kai gefe gami da cewa, Inna ki ban maganin nan kawai, ni na ji sauƙi, saboda ni doguwar magana ce kawai bana so. Ta zauna kusa da shi ajiye kwaf ɗin ruwan. Matsala ta da kai kenan, ba a maka gwaninta babana. Ta yi magana tana sake mai da hankalinta akan Ummita. Ke kuma zaman me kika wa mutane a nan wajen? Maza ki tashi ki ban min ɗaki na dan na sarara. Ummita ta taɓa baki gami da cewa, ga wanda ya tsaida ni na a kusa da ke, ki ce sallame ni na kama gabana, dan ni ba iya abin da ya sa ni zan yi ba. Me zaki masa? Wai tsallen kwaɗo zan yi, gashi ni kuma tunda nake a rayuwata ban taɓa yi ba sai dai na ga ana yi. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin matso hawaye daga idanunta. Inna ta kwashe da dariya tana tafa hannu. Kai babana, ka san ta kan shari, wallahi har ka wanke min zuciyata. Kaga bari na kawo maka dorina mai baki shida. Tana tsallan kwaɗon kana tsallawa ja'ira. Kai inna, saboda kin tsane ni ko shine zaki kawo masa dorina har ma mai baki shida, sai ka ce wata ɗiyarsa ko kuma wata jaka? Wai ma inna, me na tsare muku ne a cikin gidan nan ke da shi? A'a Ummita, baki tsare min komai ba, sannan baki min laifin komai ba. Laifin ki ɗaya ne da kika zo duniya ta tsatsan Mairo. Yadda gaba ɗaya uwarki ba ta da muhalli a cikin zuciyata. Hakan ne yasa ke ma bana jin ki a cikin raina, sai dai ki haƙuri, ba zan iya haɗa soyayyar jikokina da naki ba. Idanun Ummita suka sake kaɗawa suka cicciko da ruwan hawaye. Nan ta dinga janyo numfashi da ƙyar tana fesarwa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Nan makoshinta ya soma lotsa tsabar baƙin ciki. Ma'aruf ya shiru bai san sanda ya juya ya kalli inda Ummita take ba. Nan ya tsara mata ido yana karanta yanayinta. Da ƙyar ta sake ɗagowa ta masa kallon minti 2 ta sake sauƙi ajiyar zuciya. Ya ɗauke idanun shi a kanta gami da cewa, ki yi abin da na sa ki, ki gama kuma ki kama gabanki don bana son ganin wannan banzar fuskar taki. Ke kuma inna dan Allah ki daina abin da kike ba shi da kyau. Wannan tamkar sabo ne da Ummita da sauran jikokinki ai duk ɗaya ne, tunda ta riga da ta zo ta tsatsan ɗanki. A'a Ma'aruf, dakata, akwai bambanci sosai. Idan kana min irin haka kuma za mu samu matsala da kai. Mun daɗe ba mu samu matsalar da ke ba. Kai shiru kada waccan ƴar banzar ta ji, ta ɗauka ka damu da ita ne, barin ma ta ji za mu faɗa ai daɗi za ta ji. Kai dai kai shiru kawai ka bar wannan zancen. To amma ni dai inna na gaya miki kada ki sake zagin mama a nan wajen gaskiya. Kada mu yi haka da kai Ma'aru. Sau tari sunan da take kiransa da shi kenan, wato Ma'aru. Bari na shiga na ɗauko maka dorinan nan. Da ƙyar Ummita ta yunƙura ta miƙe zuciyarta na dokawa kamar za ta fasa ƙirjinta. Da ƙyar Ummita ta yunƙura ta miƙe zuciyarta na doka kamar za ta fasa ƙirjinta.
A matuƙar sanye ta kama kunnuwanta duka za ta so matsallan kwaɗon, sai ga ya Raihan da ya Abdurrahman sun shigo bakinsa ɗauke da sallama. Da idanu ya Raihan ya bi Ummita yana kallanta da tsantsan mamaki a saman fuskarsa. Da sauri ya ƙara so gare ta a daidai lokacin da har ta fara tsallan kwaɗon. Ya kamo hannayenta duka biyun ya miƙar da ita tsaye yana ci gaba da kallanta sa'in da take zub da hawaye. Ganin yadda hawayen ke gangarowa bisa kuncinta, hakan ya sa gaba ɗaya ya ruɗe, hankalinsa ya tashi, ko ba a faɗa masa ba, ya san ita da Ma'aruf ne tun da gashi zaune a wajen. Cikin sauri ya ce, "No my princess, kada ki min asarar hawayenki." Ta rintse idanunta gam, hawaye suka ƙarasa zubowa. Ya saki hannunta ɗaya yana goge mata hawaye. Kada ki kuka, waye taɓa min gimbiyata? Gaskiya za mu samu matsala da kowaye fa a gidan nan. Ina dalili a dinga wahalar man da mata? A hankali ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Please kada ki ɓata fuskarki da hawaye. I don't want to see your tears. Ya faɗa yana ciro hanki daga cikin aljihunsa. Da sauri ya ci gaba da goge mata hawayen gami da cewa, Ma'aruf ne ko? Barni da shi, na san yadda zan yi da shi. Ƙarin girma zan miki, ta yadda dole ya girmama ki. Ya ɗan kalli inda ya Abdurrahman yake tsaye, wai me yasa Ma'aruf baya min kara? Abinda ba zan taɓa masa ba, shi yake min a kamita. Ya Abdurrahman ya murmushin takaici, ran shi a ɓace, ya zauna yana fuskantar Ma'aruf gami da cewa, gaskiya baka kyautawa, ni kaina ina jin haushin haka. Kullum sai na samu labarin abin da yake wa Ummita. Dan Allah dan Annabi, ka ƙyale yarinyar mutane haka ta huta. Ya Raihan ya dubi ya Abdurrahman gami da cewa, ni dai yaya, ka faɗa masa babu ruwansa da ita. Duk ma abin da ta yi masa ya dinga faɗa min, tunda ni zan aure ta sai in san abin yi. Ya magana yana juyawa inda Ma'aruf yake zaune. Dan Allah ka bar min lafiyar matata haka ta huta. Ba na son ganin ta cikin damuwa da tashin hankali. Idan wani abu ya same ta, baka da asara. Idan ma ya zama dole sai ka hukunta ta, ni ka dinga hukunta ni, ba sai ka ci zalunta ba. Ya ƙarasa magana yana miƙar da ita tsaye, ya gami da cewa, kinga, taso mu bar cikin falon nan tun kafin inna ta fito su yi miki taron dangi. Shi kuma Ma'aruf bai ɗago idanun shi ya dube su ba, har suka bar falon. Ya ja tsaki a fili sannan ya gaida ya Abdurrahman a ciki. Nan ya miƙe sambal akan dogo kujerar mai zaman mutum, ya kwanta ya dafe goshinsa da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ya ɗaura a saman cikinsa. Su Ummita ba su ƙarasa fita daga cikin ɗakin ba, inna ta fito daga ɗaki tana washe baki. Ungwanan ka zane min ja'irar yarinya mara kunya, babana kada ka bata ka lallasa mana ita. Da sauri Ummita ta dawo gami da cewa, ai ba sai kin sa a dake ni ba, idan zaki iya ai sai ki dake ni da kanki. Ta ba ta amsa tana sake yin gaba. Ai kuwa Ma'aruf na jin haka, nan ya wata irin sufa sai gashi a bakin ƙofa ya damƙi kunkurinta. Me kika ce munafuka? Ta saki ƙara. Ni wallahi ba munafuka ba ce. Ya Raihan ya sauri riƙe hannunsa, don girman Allah karɓi da ita, karama a kaina. Ma'aruf ya ce, baka isa ba, ita da ta laifi, ita zan hukunta. Ka duba duk yaran gidan nan, babu wanda ke min irin abin da take min. Ka yi haƙuri, don ba za ta sake ba don Allah. Yayin da Ummita ta ce, kada ya sake ni, ya kashe ni kawai, kowa ma ya huta. Aiko tana gama faɗin hakan, ya yarfa mata mari akan fuskarta. Ya sake ɗaga hannunsa zai ƙara mata, ya Abdurrahman ya tare gami da cewa, haba Ummita, ke ma da neman fitina kike, ana ƙwataki a hannunsa amma bakinki ba zai mutu ba, ashe ke ma dai da naki laifin ake ganin nasa? Kuka take sosai har da shishshiƙa jin abin da ya Abdurrahman ya ce. Bakin ya Raihan ya mutu, ya rasa me zai ce, sai kare Ummita yake don gudun kada Ma'aruf ya ƙara mata dukan. Sai da ya fesar da iska mai zafi kana ya ce, Raihan ka mata gargaɗi sosai, ta kiyaye ni, ta daina min rashin kunya, ta daina faɗa min duk abin da ya fito daga bakinta. Kai ko aurenta kai, make sure bata shiga hurumina ba. Idan ku ta yi gangancin shiga sai na. Mai zai faru Ma'aruf? Enough Ma'aruf, ba na son haka, ba na son abin da kake min. Wannan ya zamo karo na ƙarshe da za ka sake marinta a gabana. Ba na jin zuciyata za ta ci gaba da ɗauka haka. Inna ta dube shi gami da cewa, kai Raihan ina ruwanka ne? Ban gane ina ruwana ba inna. Ta ya zai dinga mata izaya irin haka? Kalli fa yadda ya riƙe mata naman ciki yana ƙoƙarin illata yarinyar mutane. Ta amsa masa da cewa, ai kana ji kuma kana gani tunda kai ba makaho ba ne. Abin da ta yi a yanzu a gabanka ne kuma har yanzu bakinta ya ƙi mutuwa. Amma ka san gaskiya, ka haƙiƙance akan lalle lalle shine mai laifi. A'a inna, kada ki ce haka, ai ba ƙarfin su ɗaya ba. Inna ta dube shi a fusace ta watsar gami da cewa, kai kuma yi mini shiru a nan, ka wani ƙame da guntun gemun ka kamar hammata ɗan iska. Tsitiya Abdurrahman ya kame baki ya shiru, cike da mamaki yake kallanta, ya kasa ci gaba da magana. Kai kuma babana, Sau dubu za ta zage ka, sau dubu kai mata shegen duka, ni na saka kuma babu abin da za a yi, ko ubanta bai isa ba ballantana ku, ehe. Amma ina wannan ai ɗaure ƙarya gindi ne, san ba a yin haka. Ai yanzu a gaban ki ne mata faɗa, na san ita ma da nata, amma nashi yayi yawa. Ma'aruf shi dai bai sake cewa komai ba, ya koma ya zauna yana huci. To be the last time da zai kai hannun shi jikinta. Wani kallo Ma'aruf ya watsa wa Raihan cikin yanayin maganarsa, a hankali ya ce, ka canza tunanin ɗaukan mataki, babu abin da zan mata, matuƙar zan faɗa ta yi shiru. Duk sanda zan faɗa ta faɗa, to sai na taɓa lafiyar jikinta na ga abin da za ka yi. Ummita da gudu ta juya ta yi fat ɗinsu, tana kuka ko kallon mutanen da ke falon ba ta yi ba. Nan ta wuce ɗakinta tana kuka tana magana wajen cewa, ya Abdurrahman ne kaɗai mai so na, shi ma ana so a shiga tsakaninmu tunda bai taɓa mana faɗa ba, sai ga shi hada bani rashin gaskiya, ita ko in na so take kowa ya tsane ni. Ko cikakken minti 10 Ummita ba ta yi ba sai ga Raihan ya shigo. Come on my princess, ya faɗa tare da jawo hannunta. Sai a lokacin ta san ya shigo. Haɗa ido suka yi na minti 2 wanda suna iya jiyo numfashin juna. Tuni idanunta suka sake kaɗawa. Ki yi haƙuri my princess, komai lokaci ne. Shi yasa nake son ki bani dama na ɗauke ki na killace ki a gidana. Idan na aure ki, ba za ki sake zuwa gidan nan ba sai na tabbatar da Ma'aruf baya gida. Ba zan bari ki haɗu da shi ba, balantana ranki ya ɓaci. Kafin haka kuma zan so ki fita daga cikin harkarsa, duk abin da zai haɗa ki da shi kada ki sake kula sa, ko ɗaga kai kada ki sake ki kalle shi, saboda shi ɗin kamar mahaukaci yake. Idan yana faɗa ana faɗa, kin san halinsa ba tun yau ba kuma, sai ki ci maganin zama da shi, kin ji? Sosai ya Raihan ya dinga mata nasiha yana kwantar mata da hankali har dai ta sami yar nutsuwa. Yayin da a waje kuma Ma'aruf ne da Abdurrahman suka yi niyyar zuwa masallaci yin sallah. Suna tafiya Abdurrahman na bashi haƙuri da fahimtar da shi abubuwa da yawa akan Ummita, saboda ya ga kamar ran shi ya ɗan ɓaci sosai. Ka daina tsananta haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan zaka so mutum to ka so shi kaɗan, saboda wata rana zai iya zama maƙiyinka. Haka zalika idan zaka ƙi mutum to ka ƙi shi kaɗan, saboda wata rana zai iya zama masoyinka. Ma'aruf, Ummita jininka ce, halak malak, ka daina cin zalunta, ka guji ranar da haƙƙinta zai bibiyi rayuwarka. Ina tabbatar maka da cewa za ka yi nadama ranar da haƙurin mama ya ƙare, saboda kana ƙin ‘yarta ne without any reason. Shi dai Ma'aruf san baya ma sauraron sa, gaba ɗaya hankalinsa yana wani wajen daban. Da daddare kuwa misalin ƙarfe 8:30, Hajiya Umma mahaifiyar Ma'aruf ta sa aka yi mata kiran shi. A hankali ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, ta amsa a ciki ba tare da ta kalle shi ba. Ya samu waje ya zauna a gabanta akan kafet a babban falonta, ya tankwashe kafafunsa, sanye yake cikin farin dogon wando da red ɗin riga mai ƙaramin hannu, sai farar fesin cap wadda ya ɗaura a kan shi. Duk da cewa kayan shan iska ne na gida a jikinsa, hakan bai hana kayan yi masa kyau ba. Ganin yadda Hajiya Umma ta haɗe rai, hakan ya sa gabansa faɗuwa. Jikinsa a sanyaye ya gaishe ta, wannan karan ma a ciki ta amsa masa, idanunta cike da damuwa sosai, ta mai da gaba ɗaya hankalinta akan shi. A matuƙar fusace ta soma magana da cewa, Ma'aruf. Ya ɗago a hankali ya kalle ta a tsorace, don ya san duk abin da ya sa ta kiran sunansa kai tsaye abu ne mai muhimmanci, saboda ita ɗin mace ce mai tsananin haƙuri da kawaici. Sannan bai taɓa jin ta ambaci sunansa ba, wannan shine karo na farko. Don haka ya tattara dukkanin hankalinsa a kanta. Hajiya Umma ta ɓata rai sosai gami da cewa, wai yaushe zaka canza ne? Yaushe zaka daina musguna wa yarinyar mutane? Me yasa baka da alkunya da sanin ya kamata? A hankali ya sunkuyar da kanshi ƙasa saboda fahimta inda magana ta dosa. San baka da alkunya wallahi. Yarinyar nan fa bata da wani ɗan uwa mafi kusanci da suka yi rayuwa a ɗaki ɗaya sai kai. Idan baka sake da ita ba da wa zaka sake? Kullum kana ɗakin uwarta, amma saboda baka da mutunci ita ce abin wulakantawa a gare ka? Me yarinyar mutane ta maka? Ma'aruf ya yi shiru ya ƙi cewa komai. Tambayar ka fa nake dan ubanka, ka bani amsa me ta maka. Ba ta jin magana ne Umma, sannan ba ta da kunya. Shikenan dalilin? Ya ɗaga kai yana shafa suma kansa. Kai kunya ce da kai? Da an yi magana ka ce yara ba su da kunya. To ba na son takura wannan ta isa haka. Daga yau kar ka sake na sake jin ka taɓa lafiyarta a gidan nan. Ba na so. Idan duka da zagi ya zame maka ibada, ka zo ga ƙannan ka nan. Ba na so ka ji na faɗa maka. To Hajiya, ya faɗa yana dubanta. Ki yi haƙuri, insha Allahu na daina. Allah ya sa. Ta faɗa tana miƙewa nan ta cikin ɗakinta. Jiki a sanyaye ya fito daga fat ɗinta zuwa na su Ummita. Nan ya nemi waje akan dogo kujera ya kwanta yana tunani. Ranar ko abincin dare kasa ciye, duk irin faman da mama ta dinga yi da shi don ya ci abinci, amma ya ƙi ci.
Tunanin shi ya tafi ne akan yadda zai yi ya aure ya tattara ya bar gidan gaba ɗaya. Hakan ma ya fi sauƙi, gwamma ma ka tafi wallahi, dan ni kaina autan Hajiya haka ishe ni Ma'aruf. Ummita tana da gaskiya, ni ban ga laifinta ba. ‘Yan uwa, ko kun ga laifinta? Ku biyo mu dai zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada ku manta wajen danna subscribe tare da danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora muku ci gaban labari.